Alhamdulillah, wannan shine library na wannan makaranta kamar yadda kuke gani.
To kun ga yadda aka yi mai ƙarfin nan da shi. Mun ga ikon Allah. Duk wanda ya ga irin dukiyar da Allah ya taimake mu muka zuba a gurin nan, in dai mutum na da manufar alheri, wallahi sai dai ya zo ya taya mu murna da mu da shi mai ta addu'a Allah ya ƙara mana imani da gaskiya da riƙon amana, ya kuma ɗaukaka ƙasarmu da ilimi, ya taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Shi yasa lokacin da nake jawabi na ce matsawar da muka yi a yaɗa ilimi tun daga makarantun rainon yara har zuwa wannan mataki na jami'a, to ran da ilimi ya riga yakan kama, musamman haɗe da tsoron Allah da sunan Allah, to alheri ya zo na duniya da na lahira, kuma mutane sun rayu. Amma kaga kafirci da munafinci da aikin saɓo yana ruguzawa ne, baya rayarwa. Farkon wanda zai ruguza wanda ya yi wannan, ba za ka iya sanin adadin wanda yake kurkuku sanadin ya ci amana ba. Kun ga, amma musulunci dama ya haramta cin amana. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Allah ce mun ba da zaɓi na riƙon amana da nauyinta duk da girman sammai waɗanda a cikinsu akwai halittun Allah manya-manya. Tauraro ɗaya kawai in aka haɗa shi aka ce da ƙasa wani ya ninka faɗin duniya kaza, ya kaga ƙarfi. Kuma tun daga ranar da Allah ya halitta sammai da ƙasa ɗin, shekaru aru aru aru, ba wata gwaggociya ba, wato rufin sama da wani rufin ya ruguje ya rushe na ƙasa da shi. Shekaru aru aru wanda ɗan adam bai ce guda kaza ne, Allah da ya ne yake ya san lissafin. Amma duk da ƙarfin wannan guri Allah ya ba su, ya ku zaɓa mu ba ku amana gaba ɗaya. Tun da suka ga ba umarni Allah ya ce ga amana ku riƙe kai tsaye ba, ya ce bijiro musu da in suna so sai a ba su. Fa a bayyana sai suka ce su gaskiya ba su zaɓi tattagar amana ba. A bayyana an yi hamilinaha, suka ce su ba sa so, ba su yarda su ɗauka wa kansu wannan laftu ba. Su da yake su halitta Allah ne, mutum halitta Allah ne, kuma Allah ya karrama wani Adam saboda ilimi da ya ga Allah na aiko da annabawa da manzanni. Wa ashfaqana minha, su gaba ɗaya tsorata suka yi da nauyin amana ɗin, suka ce kai su gara ce da tun da su aka ba zaɓi su zaɓa, to ba lallai sai abu su zaɓi tattagar amana ba. Wa hamala har insanu, ɗan kasa da mutum sai ya tattage ta. Allah ce innahu, lallai shi ɗan adam wato mai tattagar amana da nauyinta, wanda duk ƙarfin duwatsun sama, rana, wata da taurari, shekara trillions suna nan daram. To duk da ƙarfin nan da suka ga an ba su zaɓin karɓa amana, fa baina an yi hamilna wa hamala hal insanu, sai al'insanu mutum sai ya tattage ta kawai. Allah da ya san nauyin amana ya ce innahu lalle ga sama da ƙasa da duwatsu duk ƙarfinsu nan nauyin amana ya ba su tsoro sun ƙi, amma ɗan adam ya tattage ta. Innahu lalle shi ɗan adam al'insan zaluman, mai yawan ɗora abu ne a inda ba nan ya dace ba kenan, mai zalunci ne, ya zalunci kansa da kansa in dai bai riƙe ba. Jahula, kuma ya jahilci nauyin amana, ya jahilci aikin da yake tattare da cewa ya ji ya gani zai Tattake amana ɗin. To kaga maganin cin amana da ƙarfi na iya ɗauka amana, Allah ya sanya asirin a sani ne ba a jahilci ba. Da haka dole mai sanya ta ƙi nan to karatu dole. Don wancan da aka ga ya kasadan nan, innahu kana zaluman jahula. Ya kasance mai zalunta kansa, mara sani game da abin aƙibar abubuwa. Wa wanda ya tattaki amana ya ci. Wa zai tsira daga wannan? Sai wanda ya karatu, ya tsaya ya yi aikin, sai Allah ya iyar mana. Don haka maɗaukakin sarki da ya halitta duniya da lahira, farar ta fari sai sauka Alƙur'ani: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." I karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To ga komai na Alƙur'ani. Mai neman nasarar duniya da lahira da tsira duniya da lahira, karatu da sunan Allah. Yawwa, za a iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, farar ta fari ita ta sauka. Kuma sai Allah ya ce annabi ya gaya wa mutane duka da aljanu, wanda Allah ya fidda shi daga masifar cin amana da bala'i, ya ce: "Wa qul i'malu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa wa'anda na aike ka zuwa gare su gaba ɗayan duniya, i'malu, ku yi aiki. To kaga Allah ko ya gurin nan da muke duba, sai an ce maka an yi aiki. To ya zauna, ta ya zauna kawai yana rawa yana kiɗa, ya ce yana so ya girgiza kai ya ga duk wannan gini ya tashi. Wa qul i'malu, kuma ka ce ku yi aiki. Tun da Allah ne ba da umarnin ku yi aikin nan, nan fa ba zaɓi ya ba mu ba, dole. Mai son alherin duniya da alherin lahira, to aiki dole. Shi kuma Ubangijinmu wanda shi ne alhaƙu, gaskiya, kuma wanda ya wajabta mana yin gaskiyar, to inna Allah la ya'muru bil fahsha. Tabbas Allah tun da ya ce ku yi aiki, to shi fa baya ba da umarni a yi aiki da ba kyau da alfasha a aikin, sai aikin nagarta. Allah ka taimake mu. Allah kai ne ƙarfinmu. Allah ka mana gata na duniya da gata na lahira. To shi yasa ka ga ina ta talla, ku zo mu yi aiki don Allah, mu ɗaga addinin Allah. Ba mu da ƙarfin da za mu iya yi, Allah ne zai taimake mu. Allah ka taimake mu da riƙon amana da gaskiya da cika alƙawari da adalci. Adalci na kan gaba shine kaɗaita Allah da ibada. Mu yi ikirari la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi gaskiya, mu yi riƙon amana, mu cika alkawari, mu tausaya wa na baya, mu ga girman na gaba, mu zamanto masu ɗa'a, tun da mahalicci mu Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum." Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a. Mara da'a dai kar ka raba biyu, bai da addini. Wa ati'ur rasula, ku yi manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Mara da'a baya tare da annabi. Allah ya tsare mu. Wa ulil amri minkum, kuma kan wani ya raina wani. Ba a zama na 'ya'yan ɗinya, dole a cikin tafiya akwai shugabanni. Wayanda yake su ne jagorori minkum, daga cikin ku, su ma ku musu da'an nan. Sharaɗi ya zama su kansu sun bi Allah, sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda suna da da'a sai ka bi abika. Wa ulil amri minkum. To Allah ya riga san dan adam, basirar wani tana gaba da ta wani, kanjin wani yana da gaba da wani, ƙarfin yana da wani, samun wani yana gaba da na wani, tunanin wani yana gaba da na wani. Sai watakila za a samu jani'in jaka saboda bambancin fahimta. Duk da haka sai Allah ya ba mu kyautar yadda za mu zauna lafiya. Ya ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in," idan kuka yi jayayya cikin wani abu, duk kowa ba zai iya ba, sai ku bar ra'ayoyin naku da bambancin ƙarfin naku da bambancin ilimin naku da komai, ga maɓuɓɓuga alheri nan ta duniya ta lahira, farudduhu ilallahi. Kuma yadda duk al'amarin da ke jayayya a kai, kuma yadda shi ga Allah, ku ce mai Allah ya ce Alƙur'ani.
War rasul, ku bi manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka Allah ya sanya shi jagoran talikai duka, cikamakin annaba, shugaban manzanni. To dahir ne, abinda zai gaya muku na Allah ne, ba zai sa nasa ba, kuma shi nasa ma da dama Allah ya tsara shi ba zai ci amanar Ubangiji ba. Allah sai da ya sanar da mu dukan talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya furta wata magana a ce san rai ne yasa yi, baya yi. To gashi yayi magana, yayi aiki, yayi hulɗa. To ya yake aikin nan, yake magana, yake hulɗa? Allah ya ce duk ba da nasa yake ba, in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi ya zo muku ba wani abu ne face wahayi ne daga Allah, yuha da ake masa, ba yana canjawa ba ne, na Allah ne, Allah kuma baya kuskure. Da haka Allah ka ƙara mana imani, ka tabbatar da mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Ya Allah, duk wani mamugunci, shaiɗan da danginsa, Allah kar ka bari su cuta mana. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal. Ya Allah, mun fake da kai, an nadilla, kar mu bata, kai ne gatan mu. Aw nudal, ya Allah kar ka bari kuma wani ya ɓadda mu, kai ne gatan mu. Aw nazlima, Allah kar ka bari mu zalunci kowa, mu karan kanmu. Aw nuzlama, ya Allah kar ka bari a zalunci mu. Allah kar ka bari bayan muna tafiya kan hanya, Allah kar ka bari mu zame. Aw nazilla, ya Allah kar ka bari wani ya zamar da mu. Aw najhala, ya Allah masifar can ta jahilci, rashin karatu, me yasa mutum ya faɗa jama'a da faɗa da sharri da mugunta, Allah ka hana mu an najhala, mu faɗa wa jama'a da faɗa. Au juhala alaina, Allah kar ka bari a aikin jahilci a faɗa mu da zalunci da faɗa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mu bayinka ya Allah, mun yi addu'a, ka riga ka yi mana alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce, ya ku talikai, ud'uni, ku roƙe ni, ga tabbaci da dahir, astajib lakum, zan muku ijaba, zan karɓa, zan biya muku buƙatar neman ɗaguwar daraja tun daga duniya har aljanna, zan karɓa muku. Neman kariyar masifa tun daga duniya har ta wutar jahannama, zan kare ku. Saboda haka rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, faqad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana, innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.